Fa ba ka dubi kowaye da ce nake waziri.
Tafiya za ka yi.
Yanzu ni ba waziri bane. Ni ne sarki bana Alin Manga ne garin Cima.
Gaisuwa nake.
An gaishe ki baiwa.
An gaishe ka.
Gaishe ki baiwa. To, ke ina za ki je?
Zan kai mu wannan baƙon ne.
A fara samu?
Shi ne.
An sa zuma?
An sa.
Kin tabbatar?
An sa.
To ka an fushe ki.
Godiya nake.
Eh, je ki.
Godiya nake.
Ba komai.
Godiya nake.
Ranka daɗe. Ranka daɗe.
Abincin wannan shedanin ne.
Ranka daɗe, abincin ne.
Fura aka samu?
Fura aka samu, ranka daɗe.
Waziri.
Ranka daɗe.
Wannan ibilishin yaro shi kaɗai ya rage mani. Ka san da cewa na manta da shi gaba ɗaya. Duk irin abubuwan da muka yi wuce, wallahi na manta da shi ɗani. Ka ga zaman shi a duniya? Na rantse da Allah ba zai sa hankali na kwanta ba. Gaskiya zai ta mun gaskiya ne, kaga na ga maka komai. To wannan karan duk yadda za ka yi a sa wannan abun a kama da shi.
Ka manta ne? Ai kai gawo ne, ranka daɗe, ba a hawan ka tare shi.
Waziri.
Allah ya taimake ranka daɗe.
A san yadda za a yi a sa wannan abun a bashe shi. Idan akan ta samu.
Ranka daɗe, ranka daɗe. Ai ba kokowa da makamin kare bayan da bai ko an kada shi sai ya wari. Ana nan? To, ga abinci. Yawwa, ka san mun haɗu da ba baiwa ne. Eh, da ita za ta kawo ma. To shi ne sai na tambaya, na ce kin sa zuma a wannan fura? Ta ce ba ta sa ba. Na ce a na ce maza kawo aje a sa zuma.
Ƙwarai, ni gwanin zuma.
Yawwa, to wannan furar kai ƙoƙari ka shanye ta daga ka ji ko? Yawwa, ka san a gidan sarauta ba a rage abinci ko ka ƙoshi ka zuba aljihunka. Eh, kuma in akwai abin da kake buƙata kai magana. Yawwa, yawwa, sai da safe.
Assalamu alaikum. A'a. Ba sha?
Yanzu ne zan sha.
To, ka zo ka same ni a fada ne. Na zo. To Allah ya haƙuri. Ka gani? Wannan kuma da aka kawo maka ba za mu ji daɗi ba a irin da muka zauna da kai da mahaifinka. Idan aka ce ba a ci abincin mu ba, to hankalin ba zai kwanta ba. Alƙawarin kuwa ƙara kuma ma da ka zo wurina ka tuna mani. Wallahi tuna min da kai na ci daɗi. Duk mutumin da bai cika alƙawari ba, ƙarshen sa ba zai yi kyau ba. Ka gane? Na gode. Na gode. Ka gane? To amma ka ci abinci.
To shi
Ka ci abinci. Ka ci abinci. Eh. Ci mana.
Waziri! Waziri!
Ya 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 ya.
Ya kai me? Ya kai kai? Ya kai waziri?
Da ya mutu ne aka fitar da shi ne?
Waziri, ka gane wannan magana daidai yake da rayukanmu. Rashin ganin wannan rai ya ta'azzara ba yadda za a yi. Ina maka magana kana kamar kura da haka kana mana ƙofa.
Da ya mutu sawa kai aka ɗauke shi?
Waziri, wannan magana da kake yi, wallahi rayuwarmu yana cikin raurawa, ba cikin jikinmu yake ba. In dai wannan hatsabibin yaro ba a same shi ba, ya shigo a cikin gida ne ya gama kuma duk dabarar da za a yi a nan ya kamata a yi miki, amma a ce ya kama hanya ya fita a cikin gidan nan, duk wanda suke cikin gidan nan ba wanda Allah ya sa ya ga yaron nan ya danke mana shi ya kawo shi.
To ranka daɗe, yaron nan rai biye da shi irin wannan haɗi da aka yi.
Bai sha ba, bai sha ba waziri, bai sha ba.
Subhanallah.
Bai sha ba waziri. Waziri, Dan ya rage mana yanzu.
Ranka daɗe.
Tashi za ka yi da kanka waziri. Ka ɗebi duk wani saurayi da yake ana ganin cewa fitacce ne shi, iri ne shi, wanda babu wani abu da ke neman shi. Waziri, ba na so ina maka magana kana mutari. Wallahi wallahi sai ka ci. Kuma da kai za a da kai da yaran za ku tafi. Ku je ƙauyensu. Ka same shi. Ba ma shi ba. Tun daga kan kaza akwai a tinkiya. Duk abin da ku gani ya zama da cewa baya duniya. Ba wani a hau waziri dukunin ka kaji.
Na ji ranka.
Shaida za ku zo mana shi guda ɗaya ta. Wanda zan san ce ya mutu. Ku yanko mana wani sashi na jikin shi. Ko kansa ka sa wani cikin buhu. Ka kama ni kanshi an gani. Ido na idonsa. Hankali na zai kwanta, na san rayuwa na nan aka yi. Waziri, fita.
Sarki.
Ka tattara duk abin da kake so. Ka ce a ɗiba a cikin baitul mali.
Sarki.
Ku kama hanya ku tafi.
Sarki. Ai ba wannan yaro ba. Duk wani wanda ya kwana ya tashi a cikin ƙauyen garin Gulu ya tashi daga aiki.
Waziri, kar ku taɓa ƴan gulu.
Kai. Mafuran nan yau akwai daɗi.
A'a ba Malam Kabiru. Kai dai ka farawa ko nisa ba mi ba.
Ai wannan furar ta fita satin da ya wuce dai.
Sai ko amma dai ina ganin dai akwai santa a ciki. Akwai santa a ciki. A. Wato na baka labari. Kana ban labari kai.
Eh.
Kaya sarki. Me za a ƙofa da ne gobe?
Alhaji Mashasha, karfa ka manta. Gobe Juma'a.
Eh, ku bi Juma'a ƙwarai da gaske.
Wannan sarkin nami ya shirya dambe wanda za a yi gobe Juma'a.
Malam Kabiru, in dai ba santi ne ba, tuntuni muka haɗa kai mai kuka gaya min cewa a gobe akwai dambe, sai da muka zo shan faran nan. Ai santi ne. To ai na gaya Malam Kabiru. Ina tabbatar maka wato wancan sarki da aka yi zamani can da suka wuce. Ba mamaki wasu da yawa yaran ba sani ba. Ai in wannan rana ta yi ta goban nan, ai ban da zikiri da dala'ilu da salatin annabi ba fa ban da ake yi. Amma To amma yanzu ai ga sai dan ba.
Gaskiya ne. Ai ka san zamani. An ce wando ne.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya fa. Ba bari kun kurɓa din ji.
Yau kwanan ɗan matsaro ya ƙare, koma gefe. To, to, to. Sarki ya mai gaba, gaba, gaba.
Dandalin masoya, dandalin masoya, sai a zuwa koya. Aye, na taka waƙa ta tambayi. Dandalin masoya ne filin rabe ƙarya. Gaskiya da harshe to ga magata.
Ya kai, ya kai, ya kai waziri.
Gaskiya a harshe to ga magata.
Ya kai, ya kai.
Sunana Barde. Ni mutumin garin Burti ne. Sana'a ta farauta ne. Zan iya sanin ka kuma da inda za ka?
Na farko dai na gode da abin da ka muni, kuma sunana Babale, kuma nan da ganni daga wani gari nake mai nisan gaske, kuma na daɗe ina tafiya, ina da 'yan kayayyaki na, amma duk na zubar da su saboda wahala ga yunwa da ƙishirwa. Asali ma dai yanzu ni ban san ina za ni ba.
Abin da za a yi yanzu ba. Ka daure tun da mun kusa gari. Ka gane ko? Idan muka karasa gari, ka samu abinci ka ci, ka sha ruwa, hankalin ka ya dawo jikinka, sai mu fahimci juna sosai. Yanzu gashi mun shanye kuma mun ƙaraso gida lafiya. Ai mu da yake mun san sirrin daji, ka gane? Ya Barde. Gaddafi.
Kun dawo ne?
Baka je makera ba?
Wannan kuma waye?
Wallahi wani bawan Allah ne, gaskiya ban san shi ba. To amma ya ce yana neman taimako ne, shine ni kuma nake son in dan taimaka mai idan Umma ta zo sai ya dan zauna kwana biyu kafin zuwa gaba ya wuce.
A nan gidan? A'a, ba dai nan ba wallahi, sai dai nemi inda zai zauna.
To me ya faru?
Ai da ganin wani mutum ba mutumin kirki ba ne.
Haba Gaddafi, baka san mutum ba, baka taba ganin shi ba, ka fassara shi wani irin mugun shawara, mugun fassara.
Ai to ai gaskiya ne, kai baka so a dinga gaya ma gaskiya, ni matsala ta da kai kenan wani lokaci.
Kana nema ka riƙa rena ni fa. Ina gaya maka bakin
Ya za ka ce ina nema in riƙa rena ka dan na gaya ma gaskiya?
Badde, badde, ba abun faɗa ba ne. Tunda ya ce baya so in shiga kawai sai in tafi. Ni ba komai ba ne.
A'a, nan za ka zauna, bari umman ta zo tukunna.
Ba wani nan, ka tafin a gidan ubana ne. Gidan ubana ne.
Gaddafi, kana nema ka riƙa rena ni.
Ba wani magana.
Me ke faruwa tsakanin kun mai da kanku kamar mahaukata?
Wai umma, saboda an gaya mai gaskiya kan.
Kin gani ko?
Ku tafi kuma ne wuri. Kamar ku bani wuri. Ku shiga daga ciki.
Zan iya wucewa saboda ba na so husuma ta faru a tsakanin 'ya'yanki.
Hakika ‘ya'yana ne, amma ba su da iko da kansu. Ni ke da iko da gidan nan. Saboda haka, za ka yi haƙuri ka zauna, da abin da muka samu muka ci, kai ma ka ci. Dan da ba mu samu ba, sai ka haƙura. Ga wani ɗaki can, sai ka je ka.
Na gode. Allah ya saka da alheri. Na gode. Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Allah ya bar zumunci.
Kin san ina jin yunwa, amma kuma ina ganin ki sai nake ganin ni gwanda ma in ƙyale abincin.
In gaya maka na je gidanku na tara Umma tana girki. Itacen baka ga ba duk ya jike. Amma saboda sauri in zo, hankalina yana nan gurin kaga duk kokkonewa ne.
Allah sarki, sannu kin ji? Kin san wani abu ne Yalwa? Wato ni saboda yadda kike nuna min so da ƙauna da kuma yadda kike kulawa da mahaifiyata. Gaskiya fa in ba ke ba waya zan iya auren ta. In ki ga ban aure ki ba, to sai dai ko in mutuwa na yi ko kuma a'a ke ce da kika ce ba ke yi dai.
Kai ma ka san ba zan ce ba na yi da kai ba. Ina son ka. Kai ni fa ba zan iya aure ba a duniyar nan ma in ba kai ba.
Kin yi alƙawari? Taɓa taɓa. Bari in zauna kusa yanzu na ga abin da nama?
Ke Yalwa. Duben da kyau, ba na son wasa. So ke mu dinga canja inuwa da ke a cikin gidan nan? An yi an yi da ke ki fito da wanda ke so, amma har yanzu shiru.
Umma ki yi haƙuri. Akwai na gaya miki akwai wanda nake so kuma ɗan garin nan ne.
To ai sai ki ce turo iyayen shi in san ko da gaske yake. Kin ga basattan ne?
Gaddafi. Ki jira ni a wajen nasu ko? Sai ka samu wannan kan. Na yi matuƙar murna da zuwan. To ya aka yi?
Ni sai in sun dame ni sun ce in yi wa wanda nake so magana in zai turo ya turo. Kuma na gaya maka amma.
Ɗauke don wannan ke ɗaga hankalinki, ki kwanta da hankalin kin ji? Yau ina je gida zan gaya Umma. Za mu shawara da ita Allah ya da za a turo kin ji? To ki ɗan yi murmushi mana Yalwa. Haba Yalwa. Eh? To mu je da kanki gida, kin ji?
Zo mi wasa mi soyayya. Haske ne ke kawar da duhu yau tabbas in isa. Mai tsoro baya cin gasa soyayya sai da
Haske ne ke kawar da duhu Gaddafi a dangare. Mai tsoro baya cin gasa soyayya sai da kai. Haske ne ke kawar da duhu wani aiki sai da mu. Mai tsoro baya cin gasa soyayya za a yi.
Labarin zuciyata a tambayi ba iska. Yau tsuntsun soyayya ta so kan ke sauka.
Soyayya za da tsinka daga reshen can ta sauka.
Lilan ƙauna yau mun hau biyo shi
Haske ne ke kawar da duhu wani aiki sai da mu. Mai tsoro baya jin gasa soyayya za a yi. Ni jin gani yau zan yi kan Gaddafi. Dan duk samari lallai shi ne ya hafi.
Mata kan ba irinki zancen nan ba hafi.
Zanen dutse lallai bai goge, kin nisa kin nausa sai na runge.
Zancen ka abin alura, ƙwaryar ka kama da goge.
Inda na zo sun zo ni ne kan hange.
Haske ne ke kawar da duhu, wani aiki sai da mu. Mai tsoro baya jin gasa, soyayya za a yi. Duka mai kyashi lallai na san bai more soyayyar gaskiya, wannan sai an jure.
Taso mai kyan kamanni na kulle su da kyaure.
Na yi kwankwan ka buɗe ba jayayya. Haske ne ke kawar da duhu, wani aiki sai da mu. Mai tsoro baya jin gasa, soyayya za a yi. Yani da murna Allah ne ya bani. Gaddafi mutum mai kyau ne ba shi da muni.
Mai fuska babu zane ke ce mai kyan kamanni.
Mai tiriri Musa fannin soyayya. Haske ne ke kawar da duhu, wani aiki sai da mu. Mai tsoro baya jin gasa, soyayya za a yi.
Umma! Umma!
Ko takobinka na ce.
Me za a yi da takobi? Gaddafi, ɗauko takobinka.
Ba za ku bari ba sai na taso?
Bari takardar. Me ya faru?
Je kiki, je kiki.
Ina son ka sare mini wuya.
Kai!
Me ya faru?
Ya Allah, na yi niyyar tafiya garin Cuma. Allah ka bani nasara akan manufata.
Amin. Amin.
Ki jira ni a wajen masu. Ina ka shiga ne ake ta neman ka?
Ya haƙuri an gongo.
To, su malam Salatu da sun shirya kai suke jira.
To ina suke?
Suna can gindin masallaci. Mu je daga nan yi wasan wuce.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Gaddafi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Ya gida? Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya huta?
Lafiya
Bismillah.
Ya
Yau dai yau na ga wani abin mamaki. Wallahi tallahi. Yau duk wani abu da ya faru a gidan siyarwa a gabana ya faru.
Allah.
Dan yau na je gidan siyarwa.
Ikon Allah, ba ni labari, ba ni labari.
Wallahi. To, iyayen Yalwa dai sun ce ba za su taɓa ɗaukar yarsu su baka ba. Domin lokacin da mahaifiyarka ta zo da kai a goye garin Burtu,
Ba su sani ba kana da uba ba ka da uba, Allahu wa rasuluhu alam. Iko ka ji dai. Da haka abin da na ji kenan. Shi yasa na ce zan gaya ma ka san me kake ciki. Yau in kana da yanda za ka yi sai ka yi.
Umma! Umma! Umma!
Lafiya?
Waye mahaifi?
Me zafi?
Mu mutanen ina ne? Yanzu na aka yi mun gori.
Yi haƙuri Gaddafi. Gaddafi, ka yi a hankali, kasancewa fa uwa ce.
Na sani, amma ba zan iya jure irin wannan gorin ba. Yanzu aka yi mun gori. Wai ba za a bani yalwa ba, dan ba a san asali na ba. Saboda kan ina so a gaya mun, mu mutanen ina ne, waye mahaifina? Ashe baba Goje ba mahaifina ba ne.
Umma Gaje! Umma Gaje!
Na'am. Lafiya gani. Ce ba mai faru. Mai faru bai da kuka, kukan ne zaki. Bai da kuka.
Umma Gaje! Masu labarin zuwan mu burtu.
Gaddafi. Ko takobi.
Me ya faru? Me za a yi da takobi kuma?
Ko takobinka na ce.
Me za a yi da takobi kuma? Gaddafi, ɗauko takobinka.
Je ka ɗauko takobi.
Ba za ku bari ba sai na taso?
Tare ta Gaddafi.
Me ya faru?
Je kiki, je kiki.
Ina son ka sare mini wuya.
Kai!
Me ya faru? Ni da mahaifina lokacin ina garin mu muka ba sarki ba mu goyon baya je tura babansa da kan mulki, shine sanadiyar rayuwarsa. Gaddafi, ka sare mu! Gaddafi, Gaddafi, Gaddafi! Gaddafi, Gaddafi!
Ana ka taɓa ɗaukar hukunci a hannunka. Ana dama ya sa shi zo ya gaya maka. Kuma lokacin da akwai ranar gobe kiyama. Kuma lokacin da ya wannan yana ɗan yaro. Kai haƙuri.
Ya bari. Za ka kai kabarin Baba Goje, zan je ni shi. Kuma da Allah kai mun alƙawari. Ba za ka nuna bambanci tsakanin.
Allah muku albarka. Allah muku albarka.
Allah ya maku albarka, Allah ya sa ku gama da duniya lafiya.
Allah muku albarka.
Umma, zo ki zauna na baku labarin da abin da ya faru. Bari na ba ku labarin yadda aka yi. Duk da a lokacin ni na ƙarami, Bana shine ya zo ya samu mahaifina, ya nuna masa cewa yana so.
Amma idan ba za ku damu ba, zan so a yi hirar nan da ni.
Kana iya shiga. Lokacin da muka je garin nan ina ɗan ƙarami. Fatake muka bi akan jakuna. Amma wajen dawowa wani lokacin ma bacci nake, tunda ni goya ni ma ake. Amin. So duk cikin mu kuma nan wajen ba inda ya san inda ba wanda ya san inda garin nan yake.
Amma ban tare numfashinka ba. Garin Cuma garina ne, ni haifaffen Cuma ne, kuma babu wani guri wanda ban sani ba a cikin garin Cuma. Kuma in har za ku yarda da ni, zan ja wannan tafiya, ni ma zan goya baya har zuwa garin Cuma. Kuma Gaddafi za mu je har cikin gidan sarki in Allah ya sai ka koma kan karagar kujerarka.
In Allah ya yarda, sai na tattaki tun daga nan garin na kwato kujerar mahaifina. Wallahi tallahi sai na ruguzawa sarki bana zaman lafiyar sa kwanciyar hankali.
Gaddafi, duk abin da ya taɓa hanci dole ido ya ruwa. Zan bi ka, zan baka goyon baya 100%. Za mu je garin Cima. Sai dai in ni ma rayuwata za ta ƙare a garin Cima.
Ni ma zan ba da gudunmawata domin mu je wannan gari domin ka samu abin da kake nema.
A'a, tambayi. Ka zauna. Saboda in muka ce za mu tafi gaba ɗaya, za mu cutar da garin nan namu na Burtu ta irin sana'ar da muke. Babu kai, babu ni, babu yayewa. Ai mu je da shi kawai. Ya Allah, na yi niyyar tafiya garin Cuma. Allah ka bani nasara akan manufata.
Amin. Amin. Je babale.
Bayan Allah, ku ne kuke nema na kuma daga ina kuke?
Ni dai suna na Gaddafi, kuma baƙi ne mu nan daga garin Burtu. Ni ne Gaddafi ɗan gidan.
Ni da mahaifiyata Gwamma mun rayu a can garin Burtu. Ita take bani labarin yadda duk abubuwa suka kasance har mahaifina ya rasa ransa. Kuma ta gaya min irin zumuncin da kuma aminci da kuka yi tsakaninka da su. Saboda haka da na gaya mata zan zo, sai ta ce babu inda za ta kwatanta min illa wajenka. Dalilin da sa muka zo kenan. Wannan ɗan uwana ne, sunansa Barde. Wannan kuma Babale, abokin mu.
Baba, ba kuka za ka yi ba. Abin da ya kawo mu garin nan shine mun zo mu ɗauki fansa ne akan abin da aka yi wa marigayi Sarki Abdulrahman, mahaifin Gaddafi.
Fansa?
A'a, kamar yadda kuka shigo garin nan, kamar yadda kuke shigo garin nan, ya kamata ku tattara ina ku ina ku bar garin nan.
Ba na isa ka ba ne, amma ni Gaddafi Ibn Abdulrahman ba zan bar garin nan ba sai na ɗau fansa akan abin da aka yi wa mahaifina.
Abin da nake so ku sani, wannan sarkin azzalumin sarki ne, kuma yana tattare da wasu ƙatti wanda za su yi ta dukan ku sai sun yi laga-laga da ku.
Shi dogara da kanti da kuma riga mai layu 99, amma ka gani nan da Allah na dogara, kuma ni ina da yaƙinin cikin ikonsa shi zai taimake ni da ɗau fansa akan wannan azzalumin sarki.
Haka yake.
To baba, yanzu kana tare da shi Sarki Bana ne?
Ai Sarki Bana idan ka nuna baka tare da shi, ko ya sa halaka ka, ko ya ɗaure ka har tsawon rayuwarka, ko kuma ka bar garin, shi fi zama alkhairi. Abin da na shiga daga ciki.
To, ina za mu yi su?
Ku shiga ku hanzarta kada ku su. Allah, Allah na gode ma da ka ba marigayi ɗa ɗan halak. Allah na gode ma da ka ba marigayi ɗa da zai zo nemi hakkinsa.
Ina so za mu ɗan shiga cikin gari. Ba daɗewa zan domin zan
To, ba komai. Allah ya taimaka. A'a, ai ban da kai waje ne. Kai ka zauna, ka san kusan duk garin nan an san ka. Ka bari su su je su dawo. Kai ka zauna kusa da ni.
Wannan nake ma ni ba inda ban sani ba. Na tsaya tiya ka zama. Ko da lafiya.
Sai mun dawo kenan.
Ba da lafiya.
Allah shi ne mai kare ni. Amma duk lokacin da na ga Gaddafi sai in tuna da marigayi.
Baba, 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 sun kama shi. Sun tafi da Gaddafi, sun tafi da shi can Jaro. Yanzu menene abun yi? Dan na san dai rayuwarsa tana cikin matsala.
Ina Badde?
Badde shi na fara tambaya waje, amma dai na san bai yi nisa ba. Ila ya tafi farauta.
Duk inda Badde yake nemo mashi. Shikenan. Maza maza. Shikenan.
Sarki, sarki, ya mana. Ashe ana Nana aiki. Ya kyau. Yaro, har yanzu baka faɗi sunanka ba? Ko baka faɗa mana daga inda kake ba? Mai martaba sarki yana da muradin zama da kai. Ka faɗi sunanka don yana da buƙatar ya aiki da kai, za ka ji daɗi.
Waziri.
Sarkin dawaki?
Bai ci duka ba ne.
A jijjiga shi tukunna zai yi magana.
Gaskiya ne, sarkin dogare. A ci gaba da dukan sarkin dambe. Har sai magana.
Da kuce ya kama shi, ya ce na da buƙatar zai masa wani aiki, zai halaka shi.
Ya Ubangiji, Allah ka fito min da Gaddafi. In dai yana raye a duniyar nan, Allah ka fito min da shi.
Jagigi, jagigi. Kai! Me ya zafi?
Ni da mahaifina lokacin ina garin mu muka ba sarki ba mu goyon baya je tura babansa da kanmu, shi ne sanadiyar rayuwarsa.
Gaddafi, ka yi a hankali, kasancewa uwa ce.
Na sani, amma ba zan iya jure irin wannan gorin ba. Yanzu aka yi mun gori. Wai ba za a bani yalwa ba, dan ba a san asali na ba. Saboda kan na so a gaya mun, mu mutanen ina ne, waye mahaifina? Ya Allah, na yi niyyar tafiya garin Cuma. Allah ka bani nasara akan manufata.
Amin.
Da kuce ya kama shi, ya ce na da buƙatar zai masa wani aiki, zai halaka shi. Kwantar da hankalinka. Baba, ba za mu bari ba akan harkar nan, za mu yi ta saka ido har sai mun gano inda ɗan uwan yake. Gaskiya ne, amma kun wani abu kuma mun komai a hannuna. Ni zan kira sarkin gida, kuma in Allah ya yarda na san zai taimaka mana. Allah ya yarda.
Baba, ba zan taɓa barin Gaddafi a cikin halin da yake ciki.
Sai na zo na yi maganin sa. Ku ƙara ihu ku gani. A har kun samu sake ko? Ta.
Ya'yan yaro mun za ka yi rashin kunya? Eh? Yawwa. An gaishe ku. Kun ji ko? Yawwa. An gama ko? To, kai. Ku yi hankali da wannan haɗaribin yaro ne. Kun ji ko?
An yi an gama.
Ku kula da kyau.
An yi an gama.
Sarkin dogare? Akwai wani umarnin da za ka ba su ka ba su.
Kun san ni ne sarkin dogare.
Haka yake.
Kuma kun san ran sarki ya ɓaci kan wannan hatsabimin yaro.
Tabbas. Ƙwarai.
Duk mutumin da isa ke kawo matsala a cikin wannan harkar wannan yaron, to i tabbatar da cewa zai haɗu da fushin sarki. Fushin sarki kuwa ba wani abu ba ne face fushina ne.
Tabbas. Haka yake.
Na bar ku lafiya.
Godiya muke. Godiya muke.
Ya Ubangiji, Allah ka fito min da Gaddafi. In dai yana raye a duniyar nan, Allah ka fito min da shi. Idan kuma ya mutu baya duniyar nan, Allah ka ji ƙanshi.
Allah, ka ga yadda iyayena suka matsa mini. Ni kuma shi nake so. Allah, na kawo kukana gare ka. Allah, na kawo kukana gare ka. Allah, na kawo kukana gare ka. Allah, ka share mana hawaye. Allah, ka share mana hawaye.
Yanzu ku saurara, yanzu za mu yi abin da ya kawo. Ka gane abin za mu yi? Zan shiga ta can, kai kamar nan, shi da cikin gida. Ka ji.
Sarkin dogare! Sarkin dogare! Sarkin dogare! Subhanallah! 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 Subhanallah!
Kai kuwa wani irin mutum ne kai? Ya aka yi ka san wannan guri? Haka zo ka same ni aka gado.
Da ina so in kashe ka, da na kashe ka tuntuni, amma ban ga damar kashe ka ba ne, saboda ni ba tsatsan kisa ba ne. Ba zan iya kashe ɗan adam ɗan uwana in kasa fuskantar Ubangiji in kare kai na ranar gobe kiyama, sai sa da ƙyale ka. Ni ne Gaddafi, ɗan sarki Abdulrahman, jikan sarki Abdulrahim. Kashe.
Ka tafi.
Eh. Ka cuce ni, ka zalunce ni, ka rage min farin cikin rayuwata ta hanyar kashe mahaifina. Ka cuce mu da ni da mahaifiyata, amma mun baka da mutuwar ranar faɗuwata da kuma ikon Allah, Allah shi zai hukunci.
Ka tafi. Tun da nake ban taɓa ganin wani ɗa wanda aka kashe ubansa kuma yana da halin ya rama ya ce ya yafi ya bar wa Allah wannan haƙi ba sai kai. Lallai ka nuna kai ɗan sarki Abdulrahman ne, ka nuna ka gaji gidanku. Nan ba ni da gado, son zuciya ne ya kawo. Yau gashi sanadiyarka Allah zai sa ya kuɓutar da ni a cikin wannan harka. Ina neman gafara a gare ka, ka kuma tara mutanen gari, duk wanda na cuce shi ya yafe ma. A matsayin ka na sarki da tafiya zai yi daga yau zan ba maka gadon gidan ubanka, zan ba maka gidanku, ka gaji gidanku, ka zauna akan gadon sarauta. Ka tafi daga nan, tafiya ta zan yi, zan tafi haji don in roƙi Allah ya yafe mani wannan da na yi. To, ka taya ni roƙon Allah.
Na yafe ma, amma ka sani, kamar yadda ka faɗa, akwai hakkin da ni ba zan iya yafe ma ba, wannan tsakaninka da Allah ne. Amma tun da ka ce za ka je aikin hajji, Allahu ghafurur rahim, in Allah ya ga dama sai ya yafe ma. Ita kuma wannan rigar layu da kake gani ba abin za ta iya ƙara ma, kuma ba abin da za ta iya karewa. Abin dogaro Allah ne.
Gafarta mana. Allah ka yafe mana.
Da ni da mahaifiyarta.